To sannan sai abin da ya shafi shayar da nonon uwa. Addinin Musulunci ya faɗi yadda ake shayar da yaro. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukan cikin yaro da yaye shi so ake wata 30. To a asali normally iyaye mata suna haihuwa idan ciki ya kai wata 9 ko da kwana 9. A cikin wata 30 in kika cire wata 9, saura wata 21. To duk macen da ta haihu normally a wata 9, to ɗanta za ta shayar da shi ne wata 21. Domin nono da kuke gani a jikin iyaye mata, duk abin da ɗa yake buƙata akwai a cikin ruwan nono, Allah ya sanya masa shi. Kuma wannan nonon yana da expiry date, akwai lokacin da yake lalacewa. Mace za ta iya zamowa shekara 1 da haihuwarta nononta bai lalace ba, za kuma ta iya zamowa shekara 1 da haihuwarta nonon da ruwan da komai amma ya yi expire. Abin da ake nufi da ya yi expire, bai kamata ɗanta ya sha nonon ba, ya wuce lokacin shan nono. Idan mace ta haihu a wata 9, kamar yadda na faɗa, saura wata 21 a cikin kwanakin shayarwa, da haka wata 21 za ta shayar da ɗanta. Da yawan mata sukan haihu a wata 9 kuma su shayar da ɗa shekara 2 cif, kun ga wata 24. To kin ga automatically a wata 21 shine nonon ki, ruwan nonon bai lalace ba. Amma da ya haura ya kai wata 22, to ya yi expire, ya lalace. A wannan lokaci yaro zai iya sha, amma kuma in ya sha hakan sai ya cutar da rayuwarsa ko da a gaba ne. Bincike na likitoci ya tabbatar a addinance da a zamanance akwai yaran da suke fama da cutar daƙiƙanci. Larabawa suna kiran ciwon da bilada, daƙiƙanci. To wannan ciwon galibi yana samo asali ne daga yaron da ya sha nonon uwa bayan nonon uwan ya yi expire, ya wuce lokacin da ya kamata ya sha. Hakanan cutar rashin fahimta a makaranta, haka cutar wauta, kaga mutum dolo wawa, abin da ya kamata a yi a cikin nutsuwa baya yi. To galibi wannan matsalar take jawowa. Da yawan iyaye ba su san wannan ba. To yadda abin yake a ka'idar Musulunci, mafi ƙarancin watannin da mace take haihuwa shine wata 6. Idan yau aka yi miki aure, a yau kika tare da mijinki, kika haihu wata 6 cif cif, to ɗansa ne, bai isa ya ce ba ɗansa ba ne. Duk wanda ya gulma ya ce ta haihu ciki bai kai wata 9 ba, to jahili ne, domin wata 6 a Musulunci tana ɗa. Don haka malamai suka ce mafi ƙarancin kwanakin ciki shine wata 6. To idan mace a wata 6 ta haihu, kun ga a wata 30 sauran wata nawa? 24, shine shekara 2 cif. Macen da take shayar da ɗanta shekara 2 cif ita ce macen da ta haihu a wata 6. Amma macen da ta haihu a wata 9, to wata 21 za ta shayar da ɗanta. To sannan malamai suka ce akwai matsalar kwantan ciki, wanda wannan ba ƙarya ba ce. Wata matar za ka ga in ta ciki sai ya kai shekara 1 ma take haihuwa, kai wata ma sai ya kai shekara 2. To a ƙa'ida in a shekara 2 kika haifi cikinki, ya yi shekara 2 a jikinki, to nonanki yanzu abin da ya rage masa wata 6 ya expire. Da haka da kin haihu a shekara 2, wata 6 zaki ba wa ɗa nono. Da wata 6 ya cika, ki haƙura ki ɗora shi akan abinci, nono ya ƙare. Idan da mace za ta yi shekara 3 da ciki a jikinta bata haihu ba sai ta haihu, malamai suka ce ba za ta ba ɗanta nono ba ko sau ɗaya, saboda automatically nonon expire ne, ya ƙare. Dole mata su san wannan saboda tarbiyyar hankulan 'ya'yansu da tarbiyyar lafiyarsu, wanda sai da wannan hankalin da lafiyar sannan maganar addini ma za ta zo.